Iyayen Amina suka sanya gasa tsakanin Alhaji Musa da kuma Hassan, inda kowanne zai saƙa riga ta gani ta faɗa, wanda tashi ta fi kyau shi Amina za ta zaɓa. A wani ƙauye an yi wani matashi mai suna Hassan. Hassan haziƙi ne kuma fasihi a wajen saƙa, domin shi ɗin masaƙi ne. Yakan iya ɗaukar zare ya haɗa kowane irin tufafi mafi kyau. Wata rana Hassan ya yanke shawarar bayyana soyayyarsa ga wata kyakkyawar yarinya mai hankali da ya daɗe yana so a zuciyarsa. Sai dai ya rasa ta yadda zai bayyana soyayyarsa a gare ta. Sai ya yanke shawarar ya saƙa mata wata kyakkyawar riga ta gani ta faɗa wadda bai taɓa saƙa irinta ba, domin ta zama mabuɗin soyayyarsa. Haka aka yi, ya saƙa wannan riga da launukan zare masu kyau, ya yi mata ado mai kyau. Rigar ta saƙu matuƙar saƙuwa, kuma kowa ya gani sai ya yi sha'awar wannan riga. Hassan ya ɗauki wannan riga ya kai wa budurwarsa mai suna Amina, inda ya bayyana mata soyayyarsa, ya kuma tabbatar masa da cewa ya ba ta wannan riga kyauta a matsayin tukwicin aurenta. Kamar yadda al'adarsu take, a duk lokacin da aka ba da ‘ya, ana ba da wani abu na bajinta wanda zai zama tukwici ga iyayen amarya. Ana haka wani attajiri ya shigo cikin ƙauyensu mai suna Malam Musa. Malam Musa tun da ya ga Amina ya ƙwallafa rai a kanta, ya ji duk duniya babu wadda yake so ya aura kamar Amina. Duk da soyayyar da ta yi ƙarfi tsakanin Amina da kuma Hassan masaƙi, amma hakan bai sa Alhaji ya ji zai janye maganar son da yake mata ba. Haka ya je gaban iyayenta ya bayyana soyayyar da yake yi wa Amina, inda ya kawo musu kayan alatu masu tsada da kuɗi na bajinta ya ba su. Iyayen Amina sun yi matuƙar mamaki da kasancewar wannan attajiri a wajensu, da kuma yadda ya bayyana soyayyar da yake yi wa ‘yar tasa Amina. Amma sai iyayenta suka yanke shawarar su ba ta zaɓi, domin ta zaɓi wanda take ganin ya fi. Attajirin yana ganin cewar ai Amina ba za ta ɗauki Hassan ta ƙyale shi ba, don yana jin babu wani abu da kuɗinsa ba zai iya sai masa ba. Yana jin dukiyar da ya tara da duk abin da zai kashe wa Amina, wannan zai ja hankalinta har ya samu zuciyarta. Bai san cewar soyayya ba haka take ba. Iyayen Amina suka sanya gasa tsakanin Alhaji Musa da kuma Hassan, inda kowanne zai saƙa riga ta gani ta faɗa, wanda tashi ta fi kyau shi Amina za ta zaɓa. Alhaji ya siyo kayan aiki da zarurruka masu kyau masu sheƙi da ƙyalli, inda suka saka rana suka zauna shi da Hassan. Kowanne ya saƙa rigarsa cikin bajinta da kuma alfahari. Rigar Alhaji ta yi matuƙar kyau domin ta sha ado iri-iri da kaya masu tsada. Sai dai rigar da Hassan ya haɗa ta fi tashi, domin Hassan ya tsara rigarsa ne cikin bajinta da kuma ƙwarewa. Amina ta zaɓi rigar Hassan, inda ta tabbatar da shi a matsayin wanda za ta aura. Alhaji Musa ya yi matuƙar mamaki da baƙin ciki a kan wannan zaɓi na Amina, domin kwata-kwata bai yi tunanin cewar Amina za ta ɗauki talaka ta ƙyale shi ba. Yana ganin ai dukiyarsa ta isa ta sai masa komai da ya mallaka, don bai taɓa neman wani abu a duniya ya rasa ba. Muddin kuɗi suna siyan abu, to sai ya siye shi. Amma a karo na farko da dukiyarsa ta kasa sai mai soyayyar yarinyar da yake so. Hakan ya sa ya yi mamaki kuma ya yi nadama, inda ya gane cewar soyayya ta fi kuɗi. Amina ta zaɓi Hassan a matsayin miji, inda iyayenta suka yi na'am da zaɓinta. Aka ɗaura wa Amina da Hassan aure, inda suka zauna suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da kuma ƙaunar juna.
Dukkan mutanen ƙauye suna farin ciki da haɗin Amina da kuma Hassan Masaƙi, inda suka yi ta sanya musu albarka da fatan alkhairi a zamansu.